To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u Sadiq Baby Nice na basal gida gida, Mama Lungu, Mama Sako, Jakadiya Alkhairi, mama ce daga unguwar Kabuwaya, daga Sumaila, daga Kafar, daga Janguza, daga kai, daga Barkum, ni ko ina daga Riruwai, duka ni ce dai gani na Allah ya kani kuma tare da bazawara. Me za mu ce mata, ta me dan kudu ne ko bazawara mai jaririya, dan yadda muka ji kina ta ƙyale ki saboda wannan jaririya. A karo na biyu mun ji inda a shirin da ya gabata mun ji inda kawun ke ta roƙonsa kaza kaza ko dan yarinyar nan saboda nan gaba ya yi haƙuri ya yi waye. A lokacin mu lokaci ya mana halinsa. To yanzu tunda akwai cikakken lokaci, me ci gaba da faruwa?
To shi ya ce ka yi haƙuri ko me ta yi maka saboda yarinyar za ka duba darajar ta nan gaba in Allah ya sa ta girma, rayuwa ta Allah ce, in ta ce ga abin da ka mata ba ta taɓa ganin ka da kima da mutunci ba abin da ka yi mahaifiyarta. Sai ce shi ko ma meye yayi ko ma menene, shi gaskiya ya gama zama da ni. Ya ce to shikenan, ba zan maka dole ka zauna da ita ba tunda kai kake tare da ita, ba a san me take yi maka ba. Shi ba wani abu nake yi mai ba, shi kawai ya ji ba zai iya zama da ni ba. Sai baban ya ce to shikenan, ba damuwa, don haka ku je ku kwashe kayan ku, in ba ku kwashe kayan ku ba gaskiya zan fito mata da shi dan aure zan yi. Bayan sun gama waya ya ce to wance ki yi haƙuri, insha Allahu za mu je mu kwashe kaya kamar yadda ya buƙata. Za a je a kwashe kaya, sannan kuma ki zauna zaman rainon yarinya ki har a ga abin da Allah zai yi. To gaskiya an yi kusan sati ba a je an kwashe kaya ba, sai wata a unguwar ta zo take cewa ai wance ya kamata ki je gidan da kika bari. Ta zo ta samu mamanmu tana faɗa mata. Ta ce me yake faruwa? Gaskiya ta ga wane yana ta fito da kaya ƙofar gida.
Ƙofar gida kuma?
Ƙofar gida.
To.
To ni dai anan ina jin wannan, mamanmu ya tai kamar bata ji ba. Sai na tashi, sai na ɗauki hijabi na na saka.
Kika tafi.
Na goya yarinyar nan na tafi. Ina zuwa nan unguwa da ke unguwa ce ba ta mutane ba, sai na ga ya fito min da kaya na duk ya jinjingine min a jikin wata katanga. Ya ja gidan shi ya rufe. Sai na dawo gida, na zo na samu mamanmu na faɗa mata, ya ce to duk yanda zaki sai ki je ki san yanda zaki da kayanki, ni me zan ce miki. Sai na ce to shikenan, na tafi gidan kawunmu na je na faɗa mai, sai sa aka je aka kwaso kaya aka kai gidan shi. To ina zaune dai a haka, tunda abu ne na kai ba wani ne da kai ba gaskiya. Mahaifina ya rasu dama tun ina yarinya. To sai nake zaune a haka, shi ma kawun namu dai haka ba wani ƙarfi ne da shi ba, kuma gaskiya ba wani yaya ne da kai namiji wanda zai taimaka maka ba. Kuma zaman gida irin wannan kana zaune wani abu sai ya fi ƙarfin ka ga jaririya, kuma baka da wanda zai ce yau gashi wani abu don ka samu kai wata buƙata.
Kuma shi baya kula da jariri?
Baya kula da ita, ai tun da muka raba haka bai neme mu ba, a haka muka kai kusan wata 4 zuwa 5. To bayan nan ma gaskiya sai shi kawu namu nake zuwa nake faɗa mai abin da yake da shi sai ya ɗauka ya bani, in na zo baya isa ta, tun daga buƙata ta ga shayarwa ga mene, ba sana'a. Sai kawu namu ya kira shi a waya yake cewa wane tun da kuka rabu da yarinyar nan baka turo mata da takarda ba, baka in sakin ne in baka mayarwa ne baka mai da ita ba, kuma baka sake ta ba, kuma baka kula da yarinyar nan. In dai dan takarda ne a yi haƙuri za a turo da takarda. Amma shi magana kula da yarinya ba zai kula da ita ba, sai dai a bashi a barsa. Sai kawo ya ce ai ba za a ɗauki yarinya a baka yan wata 4 zuwa 5 ba, akan me za a ɗauke ta a baka? Shikenan dai kawo ya ce ki ya to a daren ranar sai ya turo da takarda ta message ma ya turo mu.
Ta sakin?
Eh, ta sakin. Ya sake ni saki ɗaya saboda gaskiya ba na mai abin da yake so. Ba dai shi da wata hujja kwakwara. To gaskiya ina zaune ni dai sakin nan ina ta riƙe da shi a wayata, ban faɗa wa mamanmu ba saboda gaskiya zan ƙara shiga wani yanayi a cikin gidan in na ƙara faɗar sakin nan. A haka nake rayuwata, sai ran nan dai kawai sai ta gaji take cewa wance ni kwa ya tsakaninki da wani? Sai na ce ai ga abin da ya turo min ta waya. To ai shi ke na dama ake kika ga zaki iya, don haka wannan yarinyar ma ki ɗauke ta ki fita daga ita daga gidan nan.
Ki fita da ita daga gidan nan, nima yanda suka nuna ba sa son ki, ba sa ƙaunar ki, nima ba na son tasu. Na rasa yanda zan yi, ta ce ita ma sai na kai yarinya.
A watan ta nawa lokacin?
Lokacin watan ta 4.
Za a kai ta.
Ta ce ita ma in ɗauke ta in mai da ita. Na rasa yanda zan yi, sai na tafi gidan kawunmu nake faɗa mai, sai ce ai ba za a ɗauki yarinyar nan gaskiya a ba da ita ba. Tunda dududu watan ta nawa.
Shi ne ai.
Don haka shi gaskiya don ba shi da shi ma ƙarfi ne da zai ce in koma gidansa in zauna. To haka dai gaskiya nake zaune a cikin gidan nan dai, yanayi duk abin da nake da shi a haka in ɗau wannan in saida in yi abin da zan yi, in ɗau wannan in saida, duk abubuwa na haka. Wallahi a zaman nan suka faru suka ƙare.
Kika siya?
Yi wallahi. In sai wannan tunda duba da za ka sai abinci ka yi menene, tunda gaskiya ba ƙarfi ne da mu ba, kuma wani abin aka yi ma saboda wannan laifi da ne na baya ma ba a kula da ni. Haka dai na dinga rayuwa To akan haka kawai ana ciki kwatsam na ji an cewa ni zai yi aure.
Sai ya shafa wannan.
Aurensa saura sati kaza.
To.
Sai akwai wata ƙawata a unguwar, sai nake cewa kin ji wani aure zai yi rana kaza, sai take cewa aure amma wannan ba dan halak ba ne ba, kaza kaza dai haka. Na ce to ya za a yi, kin ga abin da zai yi mutu irin wannan, ni in na ga yarinya yanzu tana abu akan saurayi zan ce mata kar saboda ni ga yanda rayuwa ta yi da ni. Gashi nan zai je ya auri wata, ni ya rabu da ni, ga yarinya. Ita ce ki yi haƙuri. To a haka dai har ranar ɗaurin auren shi ta zo, da na ji ana ma gobe zai yi aure, na samu ƙawarta na ce dan Allah ina za mu je gobe in ba unguwan ma gabaki ɗaya ma ni saboda kan ma in ji, saboda mutane kowa ya riga ya san da shi. Shikenan ita ce bari za mu je gidan wata 'yar wata, muka kama hanya muka tafi. Ranar ta kasance ranar Juma'a. Muka je, kawai ina zaune cikin wannan ɓacin ran sai na yi alwala na yi sallah na roƙi Allah, na ce ya Ubangiji Allah, kai ka jarabce ni da son wani, Allah ka raba ni da shi. Allah yanda ya aure, Allah ni ma ka fito min da mijin aure, ni ma na yi aure na na huta. To gaskiya a nan dai haka shi kuma ashe a ranar ma ƙofar gidanmu ya wuni bayan an ɗaura mai auren kamar fa mai iska. Sai da ƙofar gidanmu ya zauna, kowa ina ango ya zo unguwarmu ya zauna duk dan ya gani. Hankalin shi kuma kamar wanda aka dawo mai da hankalinsa kaina. Ya zo ya turo ina wance, mamanmu ta ce ba a sani ba, bata san inda nake ba. Ni har muka dawo daga can gidan yana zaune a ƙofar gidan, yana ganin mu sai ya taso ya taho gurin mu, sai na yi kamar ban gan shi ba. To ki kunto min yarinya ta in ganta. Bai taba fa zuwa ya ce zai ganta ba sai a ranar.
Sai ranar ɗaurin auren.
Sai ranar ɗaurin auren nasu, ki turo ki kunto min ita in ganta. Sai ce ni ba zan kunto maka ita ka ganta ba. Na shiga gida dai aka ce in ciro ta in bashi ita. Na ciro ta na bashi ita, yana waje ya karɓe ta, ta daɗe a gurinsa. Sai ya dawo da ita. To tun daga wannan ranar haka bayan ya yi auren na jifa jifa sai yake zuwa ganinta. To gaskiya dai ba wani abin yake yi ba, amma zai zo ya ɗauke ta dai haka, tsada da mahaifi sai Allah, haka ina jin daɗi yana kula da ita dai, koya ne zai zo ya ɗauke ta saɓanin da da baya kula ta. To ina cikin wannan yanayi dai sai Allah ya fito min da wani, shi kuma ya nuna yana suna shi ma. To gaskiya a lokacin ido na ya rufe, duba da shi wannan da nake tare da shi akwai ƙarancin ilimin addini haka a tare da shi, wannan kuma sai na fuskanci da sanin shi sosai.
Yana da addini.
Yawwa, to ni wannan ne ya ja ra'ayina wallahi, sai na yi tunanin kamar zai iya ba zai iya yi min abin da wancan ya yi min ba. To gaskiya ba tare da an yi bincike ba na nuna kawai zan yi aure. Baba mu ta ce ya kamata a bincika halinsa kaza kaza. To nan dai aka dan yi bincike a kan shi, ya nuna da gaske aure na zai yi. To aka zo dai aka yi magana, aka tsaye da rana sati 2. To gaskiya ni dai saboda tsananin da nake ciki a cikin gidanmu da takura da yanayin rayuwa, bayan wani ɗan lokaci aka ce za a yi aure, aka sa ranar aure, aka zo aka ɗaura aure. Dan abin da ma ya bayar wallahi bayan da yake, ni dai kawai in fita daga cikin yanayin.
Ki tafi dai ki
Yi wallahi, dan kawai in yi gaba in bar zaman gidan saboda yanayin da nake ciki. Kin ga yanzu in kana gida duk abin da wanda ma bai isa ya maka ba zai maka.
Zai maka, ga kanni.
Ga kannai, ga yayu.
Duka da a haɗa kuke har da yayu?
Duka a haɗa miki gaba.
Akwai yayu lokacin kafin da kike wanda ba su da aure su ma?
Akwai su. Akwai su, ai na gaya miki duk mata ne mu.
A'a, ba a nan ba dai, kafin mu yi dai kika gaya.
Eh, to duk mata ne gaskiya mu, kusan mu 10 ne Allah ya sa mahaifin mu ya rasu ya ban mu kuma duk mata. To ga yanayi. To shine dalilin da yasa kawai na amince zan auri wannan bawan Allah, saboda ni ma in fita daga cikin wannan yanayi ni da yarinya ta, saboda gaskiya duk abin da nake da shi din ya riga ya kare a lokacin, kuma ga jego ga wasu bukatu na rayuwa. To bayan an yi aure shi wannan mutumi ashe gidan da za mu zauna sai nuna yana yin gini, za mu je mu zauna, ashe gida ya kama, sai ce wance ki yi haƙuri, bayan an ɗaura auren ba kenan zan kama wani gida za mu fara zama kafin Allah ya sa in gama Eh, to sai na ce ba komai, ba matsala, Allah ya hore.
Ya gama gini. To ita yarinya da ita kika tafi?
A yarinyar na bata a gida tunda gaskiya shekarar ta ɗaya ma ni saboda yanayi na yayi ta. Shekarar ta ɗaya tana shekara na cire ta. To aka zo ya ce ki yi haƙuri a kama gida a zauna, na ce ba matsala. To gidan da ya kama mata takwas ne a ciki.
Ni ce ta tara.
To in dai har mai gini ne yana da gida a ƙasa, shi ya kawo wannan jerin gwanon gidan.
To.
Ai daga jikin san cewa ma akwai salo a ciki.
A haka dai. Wallahi a haka dai in gaya miki na shiga wannan gida na mata, ni ce karama a cikinsu.
Ta.
To muna zaune dai gutsiri tsoma, wance ce a gidan nan kaza kaza, kuma shi ma ba nisa ne da mu ba fa sosai, shi ma area yake. To gaskiya ashe shi yana da matsala ma, ya taɓa samun matsala haka a idon shi. Idon shi guda ɗaya ma haka ya samu matsala baya gani. To ni kuma ba tare da na san wannan matsala ba, bai taɓa faɗa min ba. Kuma yana wani irin abu dai haka na cuta haka, irin cikin dare abin shi yana tashi lokaci lokaci.
Kamar mai aljanu kenan.
Yawwa, kamar mai aljanu. To sai akwai lokacin da mamansa ta zo take cewa wance ya kamata a ce wane ya gaya miki matsalarsa. Sai ca ni gaskiya bai taba faɗa min komai ba, sai dai in ga yana wani abu dai haka, sai dai in ta yi mai addu'a da daddare. Sai ta ce to ya kamata a ce ya faɗa miki, ki sani, ki yi haƙuri kaza. To dama yana da yara guda biyu, ya rabu da matarsa shi ma. To don haka za a kawo miki su wane za su zo su zauna. To ni kuma gaskiya tun da na shiga gidan nan Allah ya sa Allah ya bani ciki da wuri. Ina laulayin ciki za a kawo Eh, shi sabon gidan nan kenan.
Shi sabon gidan nan.
Za a kawo miki yara za su zo za ki zauna na ɗan wani lokaci. Na ce to ba damuwa ba matsala, nan dai muka rabu da ita. To ana washe gari sai aka kwaso yara aka kama. To ni kuma ba lafiya ce da ni isasshiya ba. Sati ɗaya sati biyu shiru. Sai dai in musu wannan komai, sai dai na musu, ni kuma ga ta wacan na baro ta a gida saboda ba na jin daɗi. Sai na ce wane ya kamata a ce yaran nan a zuwa ɗebe su, kaga ba lafiya ce da ni ba. I za a zuwa ɗebe su kaza kaza. To kusan watan su biyu dai haka a guri na. Sai na ce gaskiya ni dai a zuwa ɗebi yaran nan, idan Allah ya sa na haihu lafiya, kaga ɗaki ɗaya ne da mu, kuma yara shekara 8 shekara 5 bai kamata a ce muna kwanciya da su ɗaki ɗaya ba. Sai ce eh za a zuwa ɗebe su, kai ki damu. Gaskiya ba a zuwa an ɗebe su ba har dai rai ya so ya ɓaci tsakanina da shi. Sai ya zo ya kwashe su ya yi fushi, da ya je gida ya faɗa mamansa, ya zo ya kwashe su suka yi fushi suka aka kwashi yara. Da ya tashi sai ya haɗa har kayan shi, ya ɗeba kayan yara ya ɗeba kayan sa ya banna a gida. Da daddare shiru, washe gari shiru, a haka dai har na kwana 4 a cikin Bai dawo ba.
Bai dawo ba.
A cikin na biyar na gaji na kira wayar mamansu nake faɗa mai, na ce ai na kira, kar ki ƙara kira na mara mutunci fitsararriya.
In ji mama?
In ji maman. Tunda ba za ki riƙe mana yara ba, dama ya aure ki ne don ki riƙe mai yara.
To kuma ba za ki riƙe.
Tunda ba za ki riƙe mai yara ba, don haka bai ka ta zama da ki ba.
To.
Na ce ba ca ne ba zan riƙe mai ba, ca ne idan Allah ya sa na haihu lafiya sai ya dawo da su sai mu ci gaba da zama. To ai shi kenan idan ya zo zan faɗa mai. Ta kashe waya. In na kira ta a kashe, shi ma in na kira shi a kashe. Sai na dai ban yi ƙasa a gwiwa ba, na je na samu shi ma kawun namu nake faɗa mai ga yanda muke ciki tsakanina da shi. Sai ya ce to bari zai neme shi. Bayan ya neme shi bai same shi ba, sai ya je nemi mahaifinsa.
Na gane.
Sai ya ce wani haka yayi, ai ni ban sani ba kaza. Sai ya kira baban nashi, sai ya kira shi a waya a take. Kai dama abin da ya faru kina, ashe shi ya bar garin ma gaba ɗaya.
To.
Abin da ya faru kenan ka bar yan mutane, eh don haka maza maza ka dawo duk inda kake.
Ya ce masa.
Ya ce mai shi baban ya ma bar garin, ya ma bar garin ni ya bana a cikin gida, sai ƙarya ne wa matan gidanmu ma na ce yayi tafiya.
Shi da kama hanya yake nan ya bari.
To da ya tashi dawa bai dawo ba, bai dawo ba ma sai da aka yi sati da kiran nan nashi. Yana dawowa sai ya zo da daddare, yana shigowa ina ƙofar da ɗaki a zaune sai ya bige ni ya wuce.
To.
Ya shigo.
Kure kuna auren yan bige-bige nan.
Wallahi sai ya taso, sai na shigo ɗaki nake cewa wane me nai maka haka ka kama hanya ka tafi? Ke ni ba wannan ne ya kani ba, maza maza sako hijabin ki ki taho.
To.
Na ce ina zan je? Ke dai ki taho kuma ina ne zaki je zaki gani. Wallahi na saka hijabi na na bisa muka tafi bakin titi, yana tafa ina bin sa, ina tafa ina bin sa, sai na ga ya tsaye da mashin. Sai ni ma na shiga. Ya shiga sai na shiga, ni dai ban san inda za mu je ba. Haka muna tafiya muna tafiya sai ya sauka. Ya sauka na bi shi ni dai. Kawai sai ganin shi ne a ofis ɗin 'yan Hisba.
To.
Da shi mutumin ya tambaye ni me yake faruwa, na ce kaji kaji yara ne ya kwaso su ya kawo su. Ni kuma ba Shi ya kai ni da kansa.
Wato shi ya kai ki da kansa ma. Ikon Allah.
Ofis ɗin na ce yara ne ya kawo su kuma ba lafiya ce da ni ba, na ce ya bari in Allah ya sa na haihu lafiya sai ya dawo min da su, tunda gaskiya ba lafiya ce da ni ba. Kuma ya tafi yau kusan satinsa ɗaya, gobe kwanansa 8 da tafiya bai neme ni ba. Sai shi mutumin ya ce kai kuma menene? Sai ya faɗa min shi ai kawai tunda ba zan riƙe mai yara ba, shi gaskiya ba zai iya zama da ni ba. Sai shi mutum ya ce to ai ita ya kamata ta kawo ka, ba kai ya kamata ka kai ta ba.
Ka kai ta.
Ta ya kamata ce ta kaka, ya za a yi ka tsallake ka ban mace da ciki?
To shi ne dai.
Ka ban mace da ciki ka tafi ka bar ta.
Kuma yanzu gashi ita masala da ta ce ita ce Sai kin sauka.
Kuma sannan ka ce wai Eh, ka ce kuma wai sannan kai ga baki ɗaya ma ba za ka zauna da ita ba saboda yara, dama baka aure ta dan Allah ba sai dan yaranka ka aure ta.
Sai ya shiru. Don haka in gajiya kai da ita, wannan tsakaninku ne, ya kamata dai ku sulhunta, shi sulhu alkhairi ne. Sai shayi to shikenan, ba damuwan, Allah ya sa na sauka lafiya din na da haka dai aka sulhunta mu muka dawo gida.
A gurin Kuka dawo?
Eh, muka dawo gida. Sai da muka dawo gidan sai ya canja salo. Abincin da yake bani sai ya daina bani. In nayi magana ya ce ba shi da kuɗi. Ta haushin wannan ne ba. Sai ya ce min ba shi da kuɗi. To a haka dai da na je na kai, na ƙara kai ƙararsa can gidansu gurin baban nashi. Da na gane baban nashi baya bin bayansa. Sai ya dawo yana bani abinci. Idan ya bani abincin, bayan da yake shine safe, rana, dare. A haka zan yi rayuwa da shi. In ya kwana in ci, in bai kwana ba kuma sai dai in haƙura. To a haka dai nake tare da shi har Allah ya sa shi ma na zo na haihu. Bayan na haihu dai gaskiya ya zama shi ma ya ƙi daɗi.
To.
Ya ƙi daɗi, ya nuna shi sam ba zai zauna da ni ba, shi kawai an bashi shawara ma zai dawo da matarsa. Don haka kaddara ce ma ta sa ya aure ni, don haka in yi haƙuri.
Ki yi haƙuri zai dawo da matarsa?
Eh, a'a, ba zai dawo da matarsa ba, zai rabu da ni, shi ba shi da ƙarfin da zai riƙe mata biyu. Ya zo ya same ni, dan Allah wance ki yi haƙuri, gaskiya ba zan iya zama da ke ba, dawowa da matata uwar 'ya'yana zan yi. Sai na ce in dai akan yaron nan ne, dan Allah ka yi haƙuri ka dawo min da su, zan riƙe su, ba ƙin riƙe su na yi ba. Wancan ma lalura ce, amma yanzu dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka bani su, zan riƙe maka su, ka rufa min asiri. A'a, ni gaskiya ina ba zai yiwu ba, gara in dawo da su, ki bari idan Allah ya sa na gama gini na sai in dawo da ke ku zauna tare, amma yanzu gaskiya ki yi haƙuri, ita zan dawo da ita. Na ce to shikenan. Wallahi haka ya rubuta takarda ya bani.
Wannan zamani mutuwar aure ta yawa, yaya za mu yi?
To.
Nan ma na rasa yadda zan yi ta goyon yarinyar nan a bayana. Ita ma ta biyun
Kin ga tabi ita ma a daidai lokacin ita ma.
Wallahi ita ma. To ni kuma kaddara ta kenan. Haka na ƙara komawa gida na zauna, na je na samu mamanmu nake faɗa mata, ta ce ke kuma haka Allah ya jarabce ki wance.
Kullum da an yi goyo an taho jaririya ta fara.
Wallahi. Jaririya ɗaya.
Ita ma macen ce aka haifa?
Ita ma mace ce. Ta ce to ai shikenan, Allah ya sa hakan shine alkhairi, ki yi haƙuri, kowa da kalar tashi jarabawa, ke ba faɗa ne da ke ba balle a yi tunanin rigima ce take hana ki zaman aure, ki yi haƙuri. Haka dai babu mu dai gaskiya ta taushe ni a lokacin. Eh, ta ce kowa da jarabawa shi. Haka dai na yi haƙuri nake zaune, shi ma gaskiya ba kula yake da ita ɗin ba. To a haka ita ma tana shekara, gaskiya sai na yanke hukuncin zan yaye ta ita ma, saboda zan yi sana'a, zan yi neman kuɗi. To a haka dai da bayan na
Duk yaran gabaki ɗaya sai suka yi zama duk sun da hannunki?
Eh, suna gidan
Duka da ta waccan ɗin da wannan sabon?
Eh, da wannan sabon. Duk suna gidanmu dai a tare haka. To sai da akwai ƙawata take bani shawara ana tafiya neman kuɗi haka, don haka yanzu za ta min hanya za mu tafi neman kuɗi nan wannan da ake zuwa kuɗin nan haka, akwai wata mata da take ɗaukan ma'aikata. Don haka za ta haɗa ni da shi. Nan dai haka ban ƙasa a gwiwa ba, na samu mamanmu na gaya mata, ta ce to shikenan, dan Allah ki riƙe mutuncinki, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya ga zuciyarki, dan abin da kike da shi ki ringa turowa, ina kulan miki da yarinya na, dan Allah ki riƙe mutuncinki da maraicinki wancan. Na ce to shikenan insha Allah. Nan dai ta mana nasiha muka kama hanya muka tafi. To bayan mun tafin gaskiya ashe su gurin da suke zuwa yaudaran mu ma suka yi mutanen.
To.
Irin yan yaudaran nan ne. To sai ya dora ya ce za mu je, bayan muka yi ta tafiya da ya ce akwai inda za mu je mu hau mota, tafiya ce muka yi ta sosai cikin ƙauyen Kanan nan. Muka je wai inda za mu ma hau motar tafiya inda za mu je din kenan.
Inda ku je ɗin ma.
Wallahi muka yi tafiya sosai ƙauyen wani gari, muka je muka wuni muna tafi. Aka ce to ana lodi gashi can za mu kama hanya za mu tafi. Bayan sun gama lodi aka samu a mota, irin babban motar nan ce fadab, aka samu a bayan mota muka tafi, muka ɗau hanya muna ta tafiya. Ni gaskiya ban taɓa barin garin nan ba sai a wannan lokacin. Haka muka yi ta tafiya, muna tafiya, muna tafiya. Ashe motar irin jakuna ake ɗiba a motar, irin wanda ake fita da su daga ake kai su kudancin nan.
Ita ce aka ɗora ko kuma a ciki?
Ita aka ɗora mu.
To.
Wallahi muna tafiya kwana ɗaya muna tafi a hanya, kwana biyu, kwana uku.
Duk a hanya?
Ta a hanya sannan muka sauka. To bayan mun sauka, muka sauka a gidan ita matar da ta kai mu, sai muka kwana dai muka wayi gari, sai take cewa to mun zo za mu yi sana'a, abinci take siyarwa, don haka in Allah ya kai mu muka dan kwana biyu muka huta za ta ba mu kaya za mu saka, za a mana kitso, za a mana menene, don haka ba saka hijabi, ba saka mayafi, ƙananan kaya za mu dinga sakawa. Haka dai rayuwa dai ta nuna mana irin rayuwa ta yan bariki. Mu kuma muka nuna gaskiya muka bi ta da tu da ke mun gama ta irin idan ta a buɗe ɗin nan yake, su za su nuna abokan tafiya ta mu uku ne dama, za su nuna a ani gaskiya da ke na dan fisa haka wannan Wayewa haka, sai na nuna musu, na dinga kifta musu ido, wannan mata ku rabu da ita, mu rabu da ita lafiya, mu nuna mata za mu yi abin da take so.
Wayewa. A bi ta dai a haka haka.
Eh.
To ita dai ɗaya daga cikin mu ta nuna ita gaskiya ba za ta zauna ba, ba wannan ne ya kata ba. Ai ko baki isa ba dan abu kazar ubanki.
Ta ce mata.
Eh, baki isa ba wallahi, in ba haka ba sai kun biya ni kuɗi na. Dukan ku sai kun bani 50,000 50.
To.
Sannan za ku fita daga gidan nan. Na ce ai ni ban nuna ba zan yi ba. Zan yi duk abin da kike so. Ita ma ta kusa da ni da ta ji haka sai ta ce za ta yi. Shikenan ita waccan dai ta dinga kuka, ta dinga kuka, ita za ta tafi gida. Ta ce wallahi ko kukan jini za ta yi ba za ta tafi ba. Mun riga mun zo. Su dama garin dama gari ne na ƙabilu. Su jakunan ma ci suke a garin. Shikenan sai muna zaune dai a haka kwana ɗaya kwana biyu na samu waccan muka haɗa a ɗakin da muke inda muke zuwa kwanciya ma tafiya ce muke yin ta sosai, kuma su gari ne da ba katanga ba komai, daga ɗaki sai ɗaki. A nan muke wannan rayuwa, in dare yayi mu tafi can mu je mu kwana, in gari ya waye mu dawo nan. To sai na ce mata da muka tafi ɗakin kwanan, kawai ina shiga ɗakin nan sai na saka kuka, sai ita ma ta fara kuka, ita ta biyun kenan. Muka haɗu dai muka dinga kuka. Sai ita waccan ita take cewa wallahi guduwa za na ce kai ki tafi, in kin gudu ina za ki je, ke ba kuɗi ne da ke ba.
Shine ai ba
Kar mu ce za mu tafi. Eh.
Warware.
Mu haƙura, muka ce gaskiya mu gudu, muka shirya da yadda za mu yi mu gudu mu bar garin nan. Ba tare da ta sani ba. Kayan mu dama da ke ta san za a gudu sai ta ɗauki kayan mu ta shiga da shi can cikin ɗakin ta. To a haka dai kwanan mu 7 zuwa kwana 8 dai a garin. Sai muka shammace ta, na fita da kayana, dama su su biyu ne, ita da ƙawata, ƙawata ta ɗauke ni, ni zan dinga mata sana'a, su kuma ita kuma ta haɗa su su biyu. To sai muka shammace su da ita da ƙawata ta da sassafe. Ita waccan da ke gaskiya ba ta da matsala, ta ce ni da na san ma haka rayuwar ku take ban ɓoye mata komai ba, ita waccan ƙawar waccan da ke mai sauƙin kai ce. Na faɗa mata komai. Sai take cewa gaskiya da na san haka ne da ba zan taso ku daga can ba. Saboda abin da bai taka kara ya karya ba, ita wancan so take ku dinga yawo kuna samo mata kuɗi, ni kuma gaskiya ba haka nake rayuwa ba saboda na haifa kuma ina da ƴan uwa. Ta ce dan bani da yanda zan yi in ba ku ku tafi ma wallahi da tafiya za ku yi.
To mu ma tafiya za mu yi saboda lokaci, ma sauraro mu tara a shiri na gaba.